Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ƙarisawa wajen uban sai tare da rungume shi a jikinsa, don idan ya tsaya kwatanta jin kewar mahaifin nasa ba zai yiwu ba. Abba, ka yi haƙuri da rashin sanar da kai ina raye, akwai dalilin hakan ne shi yasa, amma na yi kewarka sosai, sannan na yi kukan rashin ɗan uwana. Dafa bayan sai tare da yin murmushi irin na manya kafin ya ce, ni ma na yi kewar rashin ku kusa da ni a cikin wannan satin, gani nake kamar na fi kowa farin ciki. ‘'Ya'yana har guda uku sun bayyana gare ni, ina so ka dawo gida da zama kai ma, ganan sashenka na sa an gyara maka, ya kamata ka dawo gida da zama, ka fara sha'anin mulki, domin ne lokaci gaba yake min. Dama kuma sanda na karɓi mulki na fara girma, ina ga yanzu kuma, sannan ga mata kai har yanzu na ga babu. Shiru Khalil yayi yana jin abin da mahaifinsa yake faɗa. A tsarin dawowa gidan ya ci gaba da rayuwa kamar da, kwata-kwata baya cikin tsarinsa, sai dai kuma ba zai iya cewa mahaifin nasa a'a ba. Sannan idan ya ce ba zai karɓi mulkin ba, to wa za a baiwa? Mubarak bai daɗe da tasowa daga doguwar suma ba, yanayin magana ma har yanzu bai gama gane ta ba. Sannan iyakacinsa sakandare kawai abin da ya faru da shi, ƙwaƙwalwarsa irin ta wancan shekarun ce har yanzu. Shirin tura shi Saudiya ake ma ya yi ƙarin karatun addini, ko hakan zai ƙara taimaka masa. Sai kuma Jalal, wanda yanzu ne aka samu ya fara natsuwa ma tukunna, shi kuma shi ya fi cancanta ya karɓa, amma kuma baya da ra'ayin hakan. Sai dai babu yadda zai, dole ya dawo gidan kamar yadda mai martaba ya ce. Ko ya ƙi ko ya so, shi ne babba yanzu a gidan. Shi kenan Abba, zan dawo gida da zama, amma ba yanzu ba tukunna. Akwai kes ɗin da nake ronin, ba na son haɗa shi da sha'anin gidan nan tukunna. Ina son a bar ni idan na gama tukunna. Shi kenan babu matsala, kana da damar da za ka gama tunani a kai. Bari ni na shiga cikin gida, amma kafin nan ka je ka gaida Hajiya Saratu tukunna, don kun san a wajenta kuke kafin wannan abin ya faru. Ka gaida mahaifin naku, wato mahaifin Sadiq. Ya ƙi zuwa mu gaisa, wato na daɗe rabona da shi. To shikenan zai ji Abba. Na ji Umma tana cewa wai baya da lokaci, sha'anin zaɓe ya matso. To shikenan, Allah ya taimaka, ka zo gobe da yamma idan kana da lokaci, domin zan nuna ka ga su manyan gari. Amma Abba, da an bari tukunna. A yanayin aikinmu ba a fiye son bayyana ahali ba sosai. Oh, to na fahimta. Daga nan Khalil ya fita daga sashen mahaifin nasa ya nufi cikin gidan. Tafiya yake yana kallon wajajen da ya fi zuwa lokacin yana matsayin Imran. Wani wajen ya murmushi, wani wajen kuma sai dai ya jijjiga kai, musamman idan ya tuna rayuwar da suka yi da Dija. Idan wani ne ya bashi labari ba zai gaskata shi ba. Sabuwar kewarta ce ta dawo masa cikin kansa, yadda take abubuwa sak, yadda yake muradin maɗin rayuwarsa ta kasance. Mace ce mai juriya, jajircewa da kuma tsayawa a kan ra'ayinta. Wata mace ya gano a zaune a kan dutsen da suke zama shi da Dija idan yana son yin magana da ita. A yadda ta yi zaman da kuma jikinta sak irin na Dija. Gabansa ne ya buga gib, sannan haka kawai jikinsa ya bashi kaman ita ce. Hankali yake takawa zuwa wajen har ya isa dab da inda take. Kamar ya ce a zaune da waya a hannunta tana game, jin kaman da mutum a bayanta ne ya sa ta saurin juyowa tare da zabura. Oh, subhanallah, ya labai, ashe kai ne? Wani abu ne ya taso na kes ɗinmu da muke aiki? A'a, kawai yadda kika yi zaman ne na ɗauka ko wadda nake nema ne a zaune. Sorry, bari na shiga ciki wajen su umman su Madina. Daga haka cikin alamun diri-diri ce da alamar rashin cikar buri ya bar wajen. Kallonsa kamar ya take da tunanin mu yake damunsa, amma kuma babu wanda zai ba ta amsar hakan. Kallon wajen da take zaune ta yi tare da sake kallon inda ya bi. Wa kuma yake nema a nan wajen? You are in my target. Da na sha cikin sala kan abin da ta sani game da Dija, ta ce a nan wajen suke zama ita da Imran suna hira. Yanzu kuma Oga Khalil ya zo yana neman wata a wajen. Ya yi zaton ce ita, mayakan yake nufi? Shi da an ce bai daɗe da dawowa daga ƙasar ba, ta yaya san da wata a nan wajen ya zo neman ta? Kaɗa kanta ta yi ita ma ta bar wajen, ganin babu wanda zai ba ta amsa ko da ta tambaya.
Tun dawowar su fada suka murya ba su taɓa fita ba saboda yawan mutane da suke zuwa kallon su Sabriya. Sannan da kuma zagawa da su gurin 'yan uwa. Dan jiya ma suka dawo daga Gombe gidan su Hajiya Saratu. Kamar ya ce a gaban tangamemen madubin ɗakin su tana shiryawa cikin kayan haka normal. Kayan aikin nata kuma ta saka su a cikin jaka saboda gudun abin magana a gidan. Tare suka gama shiryawa ita da Kairiya, wacce ita ma za ta wajen nata aikin. Saboda kuwa tana zaune da tulilin cikinta tana kallon. Da yau za ta koma ɗakinta, Hajiya Saratu ce ta dage akan a barta ta zauna a gida, don koda tana gidan ma dole za ta dawo gidan tun da cikin fari ne. Bori kaɗai Sadiq bai tayar ba da ya ji zancen hakan. Ganin haka ya sa Hajiya Saratu cewa za ta koma to, amma mahaifiyarsa ta zo akan cewa ta zauna a gida kawai. Tunda ta shiga wata na 9 ana sa ran haihuwarta nan da sati 3 masu zuwa. Kun ji daɗin ku, za ku fice ku sha iskar waje. Ni duk zaman ya ishe ni ga nauyin jiki. Duk da har yanzu ban warware daga gajiyar zuwan Gomben nan ba. Ko aiki kike kin san ai ba mai barin ki ki fita daga gidan nan. Da wannan cikin gwanda ki kwantar da hankalinki. Har Sabra za ta sake magana, Madina ta shigo ɗakin da fara'arta ganin yayun nata sun tashi. Antis, ina kwanan ku, ya gajiyar tafiya? Lafiya ƙalau, sis, kin tashi lafiya? Alhamdulillahi anti Sabra, wai ki je in jajiya Saratu, ki sha maganin sassafe. To, ni maganin ne bana jin daɗinsa a baki, duk da ina jin daɗinsa sosai. Kin ga tashi yanzu haka tana jiranki, in kuma so kike na kira Oga Sadiq ya goya ki kuma to. Duk mun san jiya ma a gidan ya kwana a sashen Jalal. Ai da tura ki aka yi muka huta da ma'auratan zamani. Kamar ya ce mai zuba wannan surutun tana shafa mai a ƙaramin bakinta mai shegen surutu. Dukkansu dariya suka sa har da Madina wacce ita ma ta samu waje ta zauna tana kallon su. Alaƙar su ba ƙaramin burge ta yake ba, haka ma faɗan su. A sati ɗaya da suka yi a tare ta ji ta gurbin da ta rasa a yau ya cike. A da jinta take kaman ba ta da yaya mace, saboda antinta Khadija sanda ta yi wayo an yi aurenta, kuma ba ta jan su a jiki. Amma yanzu zamanta cikin 'yan uwan nata yana saka ta nishaɗi. Ji take kamar kar ta koma makaranta wani satin. Suna gama shiryawa, dama direba yana jiran su a waje. Bayan sun gaishe da Innu suka wuce sashen Hajiya Saratu ma. Sabra tana zaune da magani a kofi, sai ya mutsa fuska take. Basu daɗe ba a wajen suka fita. Hajiya Saratu ce tana musu fatan alkhairi cikin fara'a. Kairiya aka fara ajiyewa a wajen aikinta kafin aka wuce da Kamariya hedikwatar su. Direban yana ajiye ta ta wuce restroom na mata domin saka kayan aikinta, sai sauri take don ta san halin shugaban nata. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi amma shiru ba amsa ba. Hakan ne yasa ta tura ƙofar ta shiga don a tunaninta baya nan. Turustai jin abin da ya shigo kunnenta. Duk da na san ke mai laifi ce kuma ni ce ke da alhakin miƙa ki ga alƙali. Na minti 5 kacal ki yarda na gan ki Dija. Ba tare da kowa ya sani ba akwai abin da nake son mu yi magana a kai. Sannan da sauri ya juyo suka haɗa ido da Kamariya wacce ita ma shi ɗin take kallo. To fa masu sauraro, yaya dai? Me yake shirin faruwa ne kam? Mu je gaba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.